بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر الأهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. A zaman da ya gabata mun ji yadda Imam Hussein har zuwa ranar 10 ga wata bai gushe ba yana jan hankalin waɗannan mutane ne musu nasiha, ko Allah ya sa wannan nasiha ta amfani wasu daga cikinsu. Mun ji yadda ɗaya daga cikin sahabban Imam Hussein ana ce wanda ake ce mishi Burair ya masa nasiha ba sauraron nasiha shi ba. Mun ji yadda shi ma Imam Hussein da kanshi ya zo ya taya musu nasiha, shi ma da alamu wannan nasiha ba ta yi masa amfani ba, wanda a ƙarshe ya ce a kira mishi Umar bin Sa'ad. Imam Hussein alaihi salam ya sa an kira mishi Umar bin Sa'ad, ya yi kaman ba zai zo ba. Umar a ƙarshe ya tashi ya taho ba don yana so ba, ya zo gurin Imam. Imam ya ce mishi, ya kai Umar, yanzu kai ne za ka kashe ni? Kana so ka kashe ni kana tunanin Ubaidullah bin Ziyad zai baka mulki? Saboda kwaɗayin ka zama gwamnan rai kake tunanin ya kamata ka kashe ni? Imam Hussein yake ce mishi, kai da mulkin rai sai kallo. Yace har abada ba za ka zama gwamnan rai ba. Wannan daɗin duniya da kake hanga a cikin wannan mulkin ba za ka ɗanɗana shi ba. Har abada. Imam Hussein ya ce wannan ahadun ma'hud, sai alƙawari ne daga Allah, wannan abun ba za ka same shi ba. Saboda haka duk abin da kake tunanin za ka yi, ka yi. Mana Imam Hussein yanzu kamar ya yanke tsammanin cewa Umar zai saurari nasiha, ya ce mishi yanzu ka yi duk abin da za ka yi, amma mulkin rai ba za ka same shi. Ya ce sannan ba za ka taɓa yin farin ciki ba a bayana. Za ka kashe ni, zan yi shahada, zan tafi wurin kakana. Sannan kai kuma daga wannan rana ka yi bankwana da farin ciki, ba za ka ƙara yin farin ciki ba, ba a duniya ba kuma ba a lahira ba. Bayan ka kashe ni kai da farin ciki shikenan. Yake cewa kuma duk abin da kake tunanin za ka aikata a kaina da ni da sahabbaina a yau, kai ma abin da za a yi maka kenan. Ya ce za a kashe ka, za a sare kanka, za a zo da kanka cikin garin Kufa a kewaya da shi, a soke shi a jikin itace, a kafe itacen.
Yara suna jifan kanka. Wannan shine abin da zai faru da kai. Saboda haka duk abin da zaka aikata yanzu ka aikata. Wannan abin sai ya fusata Umar bin Sa'ad. Kun san duniya haka take. Tun lokacin da zuciyar mutum ta ɗamfaru da duniya, to duk abin da ne zai nesanta ta da wannan duniyar tana ƙin shi ƙi mai tsanani. Ma'ana da zance ne kake so ka nisanta shi da duniya ko aikace. Saboda haka wannan abin ya fusata Umar bin Sa'ad. Saboda wannan magana Imam Hussein kamar yana nesanta shi da duniyar da yake kwaɗayinta, duniyar da yake ganin zai aikata komai a kanta, duniyar da yake ganin in ya same ta zai sami dukkan sa'ada da dukkan farin ciki. Imam Hussein ya ce ba za ka same ta ba, kuma kai da farin ciki har abada, ba a duniya ba, ba a lahira ba. Umar ya fusata, ya yi ihu, ya yi tsawa, yake cewa mutanen shi, me kuke jira? Ku yi maza ku kawo hari zuwa ga wannan mutumin da mutanen shi, ku kashe su duka. Ya ce ba su huta lauma ɗaya ba, ku gama da su yanzu nan. Umar bin Sa'ad cikin fishi yana wannan maganganun. Imam Hussein ya ce inni ustu bi rabbi wa rabbikum an tarjumun. Ya kaɗa abin hawan shi ya koma. Haka Imam Hussein ya kasance yana ta yi masa nasiha har da aƙalla ya sauke nauyin shi da ya hau kan shi, saboda a imma alaihim salam nauyin da ya hau kansu shine su shirya da al'umma a kowanne kuma yanayi suka samu kansu. A wannan ranar ta 10 ga watan Muharram, waɗannan mutanen suka shirya kansu, wannan rundunar ta maƙiya suka matsa kusa da inda su Imam Hussein suke. Bayan sun matsa kusa da su Imam Hussein, sai Zuhair, ɗaya daga cikin sahabban Imam, ya fito akan dokin shi ya zo ya tare su. Ya zo ya tare su yake ce musu, ya ku mutanen Kufa. Shi ma ya zo ya musu nasiha kamar yadda imamin shi ya musu nasiha, kamar yadda aminin shi Burair ya musu nasiha. Shi ma ya zo ya tsaya ga wasu yake ce musu, ya ku mutanen Kufa. Ya ce ina gargaɗinku kada ku yi abin da fushin Allah zai sauka a kanku. Kada ku yi abin da zai shiga tsakaninku da rahamar Ubangiji. Kada ku yi abin da zai wajabta muku shiga wuta a ranar lahira. Ya ce musu haƙƙi na musulmi akan ɗan uwan shi musulmi shine ya mishi nasiha. Shine musulmi ya wa ɗan uwan shi musulmi nasiha. Ya ce mu, yana nufin su sahabban Imam Hussein da kuma Imam Hussein, ya ce har izuwa yanzu da mu da ku ‘yan uwa ne, muna kan addini guda ɗaya har izuwa yanzu. In ji Zuhair.
Ya ce har yanzu muna kan addini guda ɗaya, matuƙar takubba ba su shiga tsakaninmu da ku ba. Ya ce tun da kuma da kan addini guda ɗaya kuna da haƙƙin mai muku nasiha, saboda haka wannan abin da nake ga muku nasiha ta ce ta ɗan uwanku musulmi zuwa gare ku. Ya ce amma idan takobi ya riga shiga tsakaninmu, to wannan ƴan uwantaka yanzu an riga an yanke ta, yanzu kun zama wata al'umma daban, mu ma mun zama wata al'umma daban. Ya ce ‘ya'yan ma'aiki, ‘ya'yan annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam amana ce gare mu. Wannan amanar kuma jarabawa ce Allah ta'ala ya mana don ya gani ya za mu yi mu'amala da wannan amanar tashi, ya gani me za mu aikata. Ya ce ina kiran ku, ina muku nasiha akan ku zo ku kasance tare da jikan annan Muhammadu, ku taimaki gaskiya, ku ƙyale wancan azzalimin Ibn Ziyad da mai gidan shi Yazid. Ya ce wallahi ba abin da za ku samu daga gurin waɗancan azzaliman sai mummunar rayuwa ƙarƙashin shugabancinsu. Idan suka sa ku kuka sheƙar da jinanenmu kuma kuka yadda kuka aikata, to gobe jininku za su sa a sheƙar, saboda ɗabi'ar su ce. In yau ku an sa kun sheƙar da jinanenmu, gobe za a sa wasu sheƙar da naku jinanan. Kuma za su kashe ku, za su wulaƙanta gawawwakinku kamar yadda suka yi ma wasu kafin mu. Idan sun sa kun kashe mu, kun san ba mu suka fara kashewa ba. Ya ce musu kun manta abin da baban Yazid ya yi inda dinka kashe mutane? Kun manta irin kisan da yawa Hujr bin Adi da mutanen shi? Kun manta yadda Ubaidullah bin Ziyad ya kashe Hani bin Urwa? Da sauran mutanen da ya kashe a Kufa 'yan uwanku? Ya ce to wannan ɗabi'a su ce, yau jiya sun kashe wasu, gobe sun sa ku, yau sun sa ku kashe mu, to gobe ku za su kashe, saboda ku ƙyale su tun yau. Me ya amsa mutanen nan? Zagi, tsinuwa, cin mutunci suka fara yi wa Zuhair. Suka fara zagin Zuhair, suna tsine mishi, kuma suna yaban Ubaidullah bin Ziyad da Yazid, musamman da yake daga baya-baya Yazid ya umarci Ubaidullah bin Ziyad akan ya musu kyau, ya dinka wa mutanen Kufa kyaututtuka ta kuɗi, musamman shugabannin ƙabilu daga cikinsu. Suna zagin shi, suna jifan shi, suka ce mishi wallahi ba za mu fasa abin da muka zo yi ba, za mu kama imaminka da kai da dukkan wanda suke tare da imaminka mu kai su gurin Ubaidullah bin Ziyad ya musu abin da ya ga dama, in kuma kun ƙi za mu kashe ku. Duk da haka Zuhair bai fusata ba, ya ce musu wannan soyayyar ɗan Fatimatu Zahra ya kamata ku irin wannan soyayyar, ba ɗan Sumayya ba.
Ya ce ɗan Fatimatu Zahra shi ya dace kuma irin wannan soyayya ba ɗan Sumayya ba. Ya ce wallahi in kuka taimaki Imam Hussein to kun kare kanku daga fishi Ubangiji a ranar lahira. In kuma kuka taimaki waɗancan azzaluman to ba abin da za ku girba sai wulaƙanci da mummunar rayuwa. Yana cikin wannan maganar Shimr bin Zuljaushin ya harbe shi da kibiya. Daga cikin rundunar ya harbo kibiya ya harbe shi. Ya ce rufe uskut, ya ce rufe mana baki, ka dame mu da waɗannan surutan naka, in ji shi. Ka dame mu da waɗannan surutan naka. Sai Zuhair yake ce mishi yabnul bawwal ala aqibihi. Ibara ce ta nuna mutum wulaƙantacce ne. Ya faɗa mishi magana da ta dace da shi. Ya ce ba da kai nake magana ba. Ya ce kai ai kai dabba ne, wa zai magana da kai? Ya ce kuma ne maka bishara da ƙasƙanci da wulaƙanci a ranar lahira da kuma azaba mai tsanani. Zuhair ya ce wa Shimr. Shimr sai ya ce wa Zuhair, ya ce nan da ɗan lokaci duk za mu kashe ku da kai da imaminka. Nan da ɗan lokaci kaɗan duk za mu kashe ku. Sai Zuhair yake ce mishi kana tunanin za ka iya ban tsoro da mutuwa? Ni za ka iya barazana da mutuwa? Ya ce wallahi na mutu tare da Imam Hussein shi ya fi soyuwa gare ni akan na rayu tare da ku. Suna cikin wannan tattaunawar sai Zuhair ji ta baya ana mishi magana. Daga nesa an ɗaga murya ana mishi magana ta ɓangaren tawagar Imam Hussein. Wannan mai magana ke ce mishi ya Zuhair, Aba Abdullahi ya ce ka ƙyale waɗannan mutanen. Afan kafin nan Zuhair yake cewa sauran mutane ke cewa ya ku jama'a, ina jan hankalinku kada waɗannan azzaluman su ruɗe ku. Kada ku biyayya ga wannan la'anannan da ire-irensu. Ya ce musu wallahi duk mutanen da suka sheƙar da jinin 'ya'yan annabi to ba su da rabo a ceton annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Ku kiyaye kanku. Bayan nan ne ana kiran shi daga baya, ta bayan shi ana ce mishi Aba Abdullahi ya ce ka ƙyale waɗannan mutanen. Yake ce mishi mu'min ali fir'auna ya yi wa jama'ar fir'auna nasiha kuma ya kai matuƙa wajen yi musu nasiha, amma ba su saurara ba. Ya ce waɗannan mutanen ma duk nasihar da aka yi musu ba za su saurare ka ba, ƙyale su haka, ka sauke nauyinka. Saboda haka Zuhair da haka ya ƙyale su ya tafiye shi.
Waɗannan nasihohi da jan hankali da Imam alaihi salam ya kasance na waɗannan mutanen, da sahabban Imam sun suka kasance suna waɗannan mutanen, ashe zuwa wani haddi ta yi tasiri a zukatan waɗansu. Suna cikin rundunar amma nasiha ta shige su. Ana nan bayan ɗan lokaci, idan ba mu manta ba, lokacin da Imam Hussein yana cikin tafiya a Sahara, ya baro garin Makka ya tunkari garin Kufa. Bayan hukumomi a Sham da Kufa sun ji labarin cewa Imam Hussein ya tunkari garin Kufa, da irin wasiƙun da Yazid ya turo wa Ubaidullah bin Ziyad da barazanar da ya mishi akan idan ya bari Imam Hussein ya zo ya haɗu da mutanen Kufa. Ubaidullah bin Ziyad mun faɗa cewa ya dinka haɗa runduna runduna yana tura su cikin Sahara neman ina Imam Hussein yake. Mun faɗi cewa ɗaya daga cikin rundunonin sun haɗu da Imam Hussein, kuma su suka tare Imam Hussein, suka hana shi gaba, suka hana shi baya. Tun a lokacin ya roƙe su akan to su ƙyale shi ya koma Makka ko Madina, suka ƙi, suka hana shi. Suka ce ba za su bar shi ya je Kufa ba, kuma ba za su bari ya koma Makka ko Madina ba. Sannan wannan rundunar su ne suka fara katse hanyoyin da ruwa zai isa zuwa ga tawagar Imam Hussein. Duk waɗannan munanan abubuwan da rashin ladabin da waɗannan rundunar suka yi wa Imam Hussein, shugaban wannan rundunar shine wa? Shine Hur. To wannan Hur ɗin da ya jagoranci wannan rundunar suka yi duk waɗannan aika-aika ɗin wa Imam Hussein da sahabban shi, sai gashi a ranar 10 ga watan Muharram, lokacin da ya ga Umar bin Sa'ad ya ja wannan rundunar mai yawan gaske sun matsa kusa da Imam Hussein, sai Hur ya je ce da Umar bin Sa'ad, ya ce yanzu da gaske kashe Imam Hussein za ka yi? Shi wannan Hur ɗin ya ce Umar, yanzu da gaske kuna so ne kashe Imam Hussein? Sai Umar bin Sa'ad ya ce i wallahi, ya ce wallahi da gaske so muke sai mun kashe shi, kuma mafi ƙarancin yaƙarsu da za mu yi shi ne muka kawo kansu a ƙasa, a tsitsinki a ƙasa. Ce shi ne wannan shi ne mafi ƙarancin kisa da za mu yi musu. Sai Hur ya ce yanzu duk waɗannan nasihohin da Imam Hussein ya yi ba su muku kowane irin tasiri ba, duk irin ɗabi'u masu kyau da kuka gani a gun Imam Hussein ba su muku kowane irin tasiri ba, ba za su iya hana ku ku yaƙe shi ba. Sai Umar ya ce wa Hur, ya ce inda al'amuran a hannuna yake da ban kashe shi ba. Ya ce amma Ubaidullah ba zai taɓa yadda ba. Insha Allah da ke wannan yanzu ma lokaci ya taho, za mu dakata a nan sai a zama na gaba insha Allah. Sallallahu ala Muhammadu alihi tayyibin tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.